Kuka biɗo wanda kuka cewa kun biɗo 2019, 2023, ku te ku duk ku koma biɗo su don a koma kawo gwamnati karo na biyu, a koma taɓe wannan abu wanda an kai, a koma samun iri haka kuma wani lokaci ku sake haka nan. Ba wanga abu kamata ku to kuna yi ba. Yanzu misali in dawo kan magana shi abin da ya jawo wannan shi misali Lukman. Yanzu ka kai Shamsu Burtai, da ba kai wanga abin ba, shi Lukman ba zai zo shi wanga abin ba. Da hakan ga da ku da shi duk kusa ya ce kun kasance wawayen masoya ga mai girma gwamna da mai girma sarki yamma. Ka zo kai wata magana na cewa ga abin da mai girma gwamna ya ce, ga abin da mai girma gwamna ya ce game da shi Shamsu Burtai. To abin da suka fahimta a Lukman, kamin in koma shi kan Shamsu. Na farko dai, da ɗan adawa da wanda a cikin APC ya san halin mai girma gwamna. Ka sani, mun sani, kuma kowa ya sani irin ƙalubale da mai girma gwamna ya samu kamin Allah shi kaddara ya zama gwamna. Ya samu ƙalubale cikin gida, ya samu ƙalubale waje. Mai girma gwamna ya samu ƙalubale, ya samu makiya waɗanda manya na kun san su cikin garin ga an kawo sunan su. Ba a ko kawo Shamsu, ba a kawo Lukman, ba a kawo wani wanda zai cewa ƙaramin siyasa na. An san su, an san da suka mai girma, kuma a kowane suka hito ga hili irin wagga haya da kun kabi ta media, kai Lukman kabi da kuma shi Shamsu ya fi sun kabi sun kawo mai girma gwamnati abin da sun haka sun kuɗi abin da sun haka ba. Amma wallahi har bisa yau babu wanda ka ji an ce ga abin da mai girma gwamnati ya ce wane yayi ko yawa mai girma gwamnati bai ba. Abin da a gaba ne shi a gaba ne aiki ya toyi, abin da to ci gaba a Sokoto shi ya toyi, kuma shi a gaba ne. Da hakan ga bai da lokacin mai da martani ga ƙaramin ɗan siyasa ko babba ko mai girma ne inda ɗan adawa na. Abin da ma'aikari ne ka sani mun sani. Yau duk ɗan adawa ta Sokoto sai in yaƙi Allah ya sani mai girma kuma abin da ma'ayyin kuɗi shi jawo shi haɗe shi. Rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar kuka sani, suna na Badamasi Bello Giga ne, dan gwagwarmaya na jam'iyyar APC. Kamar dan wasa, abin da sa ga na zo wannan wurin naka, akwai wasu dalilai da dama da suka sa na zo. A tsakanin cikin satin gari zan ce maka misali, musamman ma tsakanin jiya da yau, akwai wasu matasa na guda biyu da suka samu sun yi to da wani sabon abu wanda ba saba ji ba a game da abin da shahi siyasar mu ta APC. Wayannan matasa abin da suka nuni cewa kowane su suna son mai girma sarki yamma da kuma mai girma gwamna Ahmad Ali Sokoto. To sun yi to abin da zan yi kira gare su da kuma jan hankali. A wannan siyasa suka ɗauko ba siyasar mu na Sokoto ba, ko in ce ma kusan arewa ba wa irin wannan siyasa muka saba yi ba. Kowa ya san cewa siyasar mu na arewa, matasa mun samu tarbiyya daga shugabannin siyasar mu na cewa wasu abubuwa ba tarbiyyar mu ba ne. Musamman mu na Sokoto an san mu kowa fagen siyasa ba da wasu abubuwa na saita kalamai da kuma ɗan mai baki ga abubuwan da suka saba ma shari'a da kuma domin da bai kamata a yi suwa na ga abin da ya shahi siyasa ba. Musamman jan hankalin zan yi mutum biyu ne misali. Akwai Lukman Kofa Atiku da kuma Shamsu Burtai. Sun yi wasu abubuwa wanda gaskiya mu ba mu ji daɗi ba a matsayin mu na matasa 'yan uwansu 'yan siyasa. A kowane su abin da ya kuri suna soyayya mai girma gwamna da kuma Sanata Wamakko. To akwai wani abu da Bahaushe ke cewa, wani karin magana Bahaushe ke yi, yake cewa da wawan masoyi gara maki. To wannan shine suke muna. Saboda masoyinka wurin kariyarka zai taya shi wani abu wanda bai dace ba. Wayar shi makiyinka bai kora mu da abin da haka ba, har sai ma masoyinka ya yi wata magana wanda ta shahe ka, sannan shi makiyinka zai mai wayowa shi gani, sannan ya samu damar magana. To wannan shi suke shi aka ce ma da wawan masoyi gara maki. Yanzu misali shi wannan gurin ya zo ya ce ga abin da an kai ga media, wanga ya zo ya ce ga abin da aka yi ga media, wanda ya cewa gaba ɗayan ka bincika wannan ishin bai ma kamata a ce an kawo shi a media ba. Ko ni abin da ya sa na zo ne magana ta a media saboda sun kawo shi ga media ne, ya riga ya hita ya kai inda bai kamata a ce ya kai ba. To hakan ga ashe ko wani jan hankali zai musu, to ni kai na zo in yi amfani da media ta yadda sun kai suka isa wannan saƙonni ma dole jan hankali na haka shi ya kamata in yi domin in ja musu hankali. A zan fara ga shi Lukman. Lukman kai wasu umuwa waɗanda ba su dace ba.
Wanda yake ba halin ku ba ne, duk ku biyu din ba mu san ku da wannan halin ba. Duk dai tare ku muka siyasa, duk mun san irin gudunmawar da kuka basuwa da kuma abin da aka yi. Amma dai ka sani wannan abin da ka yi ba soyayya ba ce. Haka kai ma Shamsu Burtai, wannan abin da ka yi ka sani ba soyayya ba ce. Ba na ce ba ku son sarki ba ne ko kuma na ce ba ku son mai girma gwamna ba ne, a'a. To wawayen masoya kuke. Kamar kada muga da kuna abu da wawan masoyi aka ci gara maki. Akwai wani abu da masoyanka zai yi maka, za ka gwammaci, za ka ga ah kai kanka za ka san cewa masoyanka na. To amma kuma abin nan da ya yi ma ba shi ya kamata a ce ya maka ba. Yanzu akwai abin da ya kamata yanzu ku yi, ku shiga cikin lungu da sako, ku nemi jama'a saboda mi siyasa ta dawo. Kuma da kai da shi kuma duk muna da guda shawarar in cewa kuna fatan mai girma gwamna ya koma karo na biyu. Saboda dole ku yi fatan mai girma gwamna shi koma karo na biyu. Saboda mi kuna daga cikin matasa waɗanda ku a farko farko da mai girma gwamna fara taimaka ma. Kun sani, mun sani, kuma su waɗanda mutane da a cikin shiya ko a sun sani. Babu mai iya buɗe baki cikin ku ya ce gwamna bai girma gwamna da sake bai su ku ba. Ba ku da wannan bakin. To ashe me ya kamata ku yi? Ku haɗa kanku. A biɗi mutane, mutane kun ka biɗo, wanda kuka cewa kun biɗo 2019, 2023, ku te ku duk ku koma biɗo su don a koma kawo gwamnati karo na biyu, a koma ta ɗaya wannan wanda an kai a koma samun iri ne. Haka kuma wani lokaci ku sake haka nan. Ba wanga abin kamata ku to kuna yi ba. Yanzu misali in dawo kan magana shi abin da ya jawo wannan shi misali Lukman. Yanzu ka kai Shamsu Burtai da ba kai wanga abin ba, shi Lukman ba zai zo shi wanga abin ba. Da hakan ga da ku da shi duk kusa ya ce kun kasance wawayen masoya ga mai girma gwamna da mai girma sarkin yamma. Ka zo kai wata magana na cewa ga abin da mai girma gwamna ya ce, ga abin da mai girma gwamna ya ce game da shi Shamsu Burtai. To abin da suka fahimta a Lukman, kamin in koma shi kan Shamsu. Na farko dai da ɗan adawa da wanda a cikin APC ya san halin mai girma gwamna. Ka sani, mun sani, kuma kowa ya sani irin ƙalubale da mai girma gwamna ya samu kamin Allah shi kaddara ya zama gwamna. Ya samu ƙalubale cikin gida, ya samu ƙalubale waje. Mai girma gwamna ya samu ƙalubale, ya samu makiya waɗanda manya na kun san su cikin garin ga an kawo sunansu. Ba a ko kawo Shamsu, ba a kawo Lukman, ba a kawo wani wanda zai cewa ƙaramin siyasa na. An san su, an san da suka mai girma, kuma a kowane sun kai to ga hili irin wagga haya da kun kabi ta media, kai Lukman ka bi da kuma shi Shamsu ya bi, sun kabi sun kawo mai girma gwamna abin da sun haka, sun kuɗi abin da sun haka ma. Amma wallahi har bisa yau babu wanda ka ji an ce ga abin da mai girma gwamna ya ce wane ya yi. Ko yawa mai girma gwamna bai ba. Abin da aka gaba ne shi an gaba ne. Aiki ya toyi, abin da to ci gaba da Sokoto shi ya toyi, kuma shi an gaba ne. Da hakan ga bai da lokacin mai da martani ga ƙaramin ɗan siyasa ko babba ko mai girma ne inda ɗan adawa na. Abin da ma ƙarƙari ne, ka sani mun sani. Yau duk ɗan adawa ta Sokoto sai in yaƙi Allah ya sani mai girma kuma abin da ma'ayyin kuɗi shi jawo shi haɗe shi. Kun sani akwai su kunna mai ƙiya ga hili, akwai su kunna mai tafiye ne ya sani kuma ya ƙyale. Kullum ƙoƙari ne ya za a yi ya jawo wannan da bai fahimce shi ba ya fahimce shi don ci gaba ya biyo shi, kuma kun gani sun biyo shi, wasu kuma suna shawarar biyo shi. To ashe ko duk wani adawan ga hali kayi kaɗan ka to ka ce wai ga abin da mai girma gwamna ya ce zuwa wani. Wannan wanda kaka wadin ya ce zai mai bai kai ga misali, duk da yake duk ɗan adam ɗan adam ne, amma dai aka magana ta siyasa to akwai wanda step by step wanga ya yi wani, wanga ya yi wani, wani da jin suna ne ga siyasa ka san ko sha'awa. To wannan ɗin nan da aka gani babban ɗan siyasa na ya taho an ce yawa mai girma kansa, kuma mai girma gwamna ya gani, mun gani har da media ya yi, ya yi gidan talabijin, ya yi gidan rediyo, ya yi ga hili, ya yi cikin mutane, kuma ka sani abin ne yana kai ga mai girma gwamna, amma mai girma gwamna bai taɓa kai ka ya ce ya ci zai wa wani wani abu ba. Za ka ga magana ko ɗan adawa ya ji ta, kai ko maƙiyan Allah ya ji ga magana ta game da kawai ita ce mai girma gwamna ya ce wai zai wa wani kaza ko wallahi ƙarya ta, kaɗa ƙarya ta. Akwai abin da wallahi ko miƙe kar mutum in ka ji an ce ya ce ya kaza, wallahi ba. Yanzu haka kuma ka hudi kai kuma cewa gwamna ya ce zai wa wani kaza, ɗan adawa baka sai aka wanda ya ce kai wallahi ƙarya ta ba, saboda bi ya sani akwai wanda sun kai mai abin da ya yi wannan, amma ko akwai ko asa kawai abin da ya fi kusa shi ya fi kusa, abin da gaba ne shi a gaba ne. Da haka wannan ƙarya ce. To kaga wanga abin jawo wanga abin wanga kalami wanga abin da kuka yi da a ce kamar kuka saba siyasa nan tare, Kun haɗa kanku, kuna amfana mutane tare, kuna yi tare, duk ɗaya ne. Duk APC aka aiki. Magana wane ya wane wane ga a'a, duk APC ce. Duk tare mun ka san ku, tare kuka siyasa, tare kuka wani abubuwa. Wani abu da wani ya can a same shi a zauna, akwai shugabannin mazaɓa, akwai wasu abubuwa, a zauna a same shi. Siyasa ra'ayi ce. In har ya fito ga hili ya ce bai ra'ayin kaza, sai kuma shi da ra'ayi ne. Ba sai ta kai ka ce ya ce ya ce ba. Mene ne? Akwai wanda ya yi shi ga siyasa. Ya kai gaba ta mai, shi kuma nan ga. Don ga kuma ta mai, shi kuma nan. Amma yanzu mi wani yanzu Umar kutuwa kuma ga media. Wannan Umar muke yi da kuke yi ba halin sa Sokoto ba ne. Ina ga muku gaskiya, kuma ni ba ina muku raddi ba ne, a ina jan hankalinku ne. Na matsayin mu na ƙananan 'yan siyasa bai kamata a ci an samu wani abu. Yanzu ai kai Burtai kana complain. Kuna cikin wanda ka kuma cewa ba a ba matasa dama ko kuma ana taushe matasa misali. Shin to yanzu dan Allah dan Annabi matashi yana hitowa ga media shi magana har ya saki baki shi to magana bata dace ba. Ta ya za a yi dattijo da ka son a yi da tatakara ya ɗauko matashi mai wani abu? To abu biyu na ka siyasa ko in ce kusa uku. Na ɗaya haƙuri, na biyu biyayya, na uku yi shiru. Wa'in abubuwa in kai su gidan siyasa za ka ci amfanin siyasa. Duk abin da haka duniya Allah bai maka, wallahi lokaci ne bai ba. Wallahi lokaci ne bai ba. Kun sani, mun sani. Da haka ga abin da ka kira gare ku, wannan umuwa ba su a gaban mu yanzu. Abin da a gaban kuma ku faɗi cewa kuna jawo mutane, ku ci gaba da jawo mutane. Shi dai mai girma gwamna duk wanda ya halashi ya sani, duk wanda ya yi mai ya sani. Haka mai girma sarki Masokoto kun sani ya yi ɗaya ya yi biyu. Duk wanda ya halashi in dai ya yi haƙuri wallahi to sai ya ci riba. Amma magana cewa wai mai girma gwamna ya ce zuwa wani kaza, ka san ƙarya ta kai wa ƙarya ta kuka sharara gaba ɗaya ƙarya ta kuka. Da hakan ga mu ba mu ji daɗi ba, dukkan ku mu ku yi mana laifi. Da hakan ga ba haka ya kamata a ce a matsayin ku na matasa siyasa ku yi siyasa Sokoto ba. Wanda siyasa ba ta irin Sokoto ba ce. Ba ma ta Sokoto ba ce wanda siyasa ko bara. Mu wani gari wasu garuruwa ma haka haka nan. Wanga shi kai hoton wanga shi na ɓaci ne, wanga kai hoton wanga mu ba san da wanga ba Sokoto. Ba mu haka nan. Kowa ra'ayi ne shi kai. Kuma mu tarbiyyar da muka samu gidan sarki mai girma gwamna, mu ba ta irin wanka ta ba, ba irin wanka tarbiyyar ta ba. Ba mu saba da wanka ba. Ka sani mun sani mai girma gwamna akwai, ka sani lokacin da kamin mai girma gwamna ya zama gwamna, lokacin tsohon gwamnati ta gabata. Ka sani gaba gare ku duk abin da aka yi. An in baka siyasar su, an sai an shiga mutum shago, a ɗauki mutum a kai shi Kaɓe, a ɗauki mutum a kai shi Gada, a ɗauki mutum a kai shi Illela, a ɗauki mutum a kai shi wani duk wani da ka sani shi a da nisa, wanda ka san cewa in mutum ya tashi da nan Sokoto zuwa wurin aiki wani sai gare shi aka ɗauka ai. Har yanzu ina wa ka taɓa ji an ce dan ɗaya bai yi siyasar mai girma gwamna ba ya ce a ɗauki shi kaza a kai shi kaza. Har complain APC kai na cewa an bat ƴan adawa ga kujeru kan ɗaya mutuncin mai girma gwamna da kuma sani ya kamata ne. To wanda an wanga hali haka ka cewa wai ya ce wai zuwa wani kaza, wannan labari ƙarya ce.